رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin littafinsa mai albarka: wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina ba wanda ya jawo ta kawai take samu ba, wanda ya zo wucewa ma samunsa take yi. Muna ta magana akan aikin hajji, aikin hajji. Bare yanzu an fara rigima a Sudan tsakanin musulmi da musulmi. Ana kashe juna, ana rugurguza gidajen juna. Ta kai jiragen Najeriya da waɗansu duniyoyi sai sun kauce saboda gudun hatsari. Wanda wannan fitina har yau ana yin ta tsakanin musulmi da musulmi kuma a gari ɗaya. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi mana magana akan fitintunu. Akwai fitintunu na zamani masu waɗanda zaman lafiya suke haddasawa. Akwai fitintunu waɗanda imani suke cinyewa. Kamar yanzu hassada, annabi ya kira ta hiyal khaliqatu. Hassada ita ce mai aski, yadda wanzami zai kama kanka da gashi, ya aske, ya aske, ya aske, ya zubar da gashin. Haka hassada take lalata ayyukanka masu kyau. Idan ba a yi sa'a ba, ka yi mummunan mutuwa in ba ka yi sa'a ba. Idan irin waɗannan lokutai suka zo da annabi yake magana, wanda dole ne sai ya faru, sai dai a nemi sauƙinsa a gurin Allah. Lokacin da kaga talakawa waɗanda ko takalmi ba sa sawa a ƙafa, mayafi ma suke ɗan yafawa su ɗan shigo gari, suka shigo gari suka fara gine-ginen masu tsawo. Wa an taral khuffatar qurrata alata ri'a asha yatadawaluna fil bunyan. Kaga suna gine mai gine-gine mai tsawo, alamar alƙiyama ce. Ba za a hana ba, saboda kafin iza zulzilatil ardu zilzalaha ta zo, to sai fa an yi wannan girgiza. Sannan akwai fitina mai cin imani, ita ce babbar mai hatsari. In ba a yi sa'a ba, ka tafi da lahirarka don duniyar wani, ka tafi da lahirarka saboda duniyar wani, wanda a nan abin da zai baka la yuthmin wa la yughni min ju'in, kai asarar imaninka. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa lokaci na zuwa mutum zai wayi gari da imani, yamma tana yi ya zama kafiri, ko ya kai yammaci da imaninsa garau, kafin gari ya waye ya zama kafiri. Sai malamanmu na Kano suka ƙara mana suka ce, ai sai wanda Allah ya raya shi da ilimi kuma ya kiyaye shi. Da yawa yanzu mutum zai waye garin da imani yana mai shiryarwa, yamma ta yi ya zama mai ɓatarwa, ko ya kai yammaci yana mai shiryarwa, kafin gari ya waye ya koma mai ɓatarwa. Mu waiwaya baya jama'ar musulmi, mu duba hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi mai ban tsoro. Ina tsammanin dimokuraɗiyya wasa ta yi da wannan hadisin, wanda iya da dimokuraɗiyya ya hattara da wannan hadisin. Annabi yana cewa da yawa ɗayanku yana aikin 'yan aljanna, ibada, halaye na gari, amma a master list shi ɗan wuta ne. Sai ya zama tsakaninsa da aljanna saura zira'i. Fa yasbiqu alaihi alkitabu fa amal bi amali ahli nari fa yadkhulaha. Kowa ya san shi da kirki, ashe a masalis ɗan wuta ne.
Kuma da yawa mutum yana aikin ‘yan wuta, kowa ya san ba mutumin kirki ba ne, da an gan shi ma an san ba na kirki ba ne, ashe a master list shi ɗan aljanna ne. Sai ya zo dab da shiga wuta, sai daidaita tsakaninsa da Allah, sai ya mutu da istighfari da kyawawan ayyuka na ɗan lokaci ƙanƙani, Allah ya canza masa. ‘Yan uwa musulmi, mun shiga wani matsayi, mun shiga wani matsayi waɗanda Allah ne zai fidda mu tsaka mai wuya. Manzo Allah yana cewa ɗaya daga cikin abin da za a ɗauke wa al'umma idan alkiyama ta kawo kai, kunya. Za a ɗauke wa mutane kunya da amana. Ka yawo a tsakiyar unguwarku kana neman mai amana, mutum ɗaya babu. Ka yawo a ƙauyenku kana neman mai amana, mutum ɗaya babu. Ka yawo a ma'aikatarku, waye mai amana wanda za ka amince mar, ko dai yaronka ne ko shugabanka ne, babu. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko lokaci yayi mai amana ya zama shine marar amanar, ko kuma marar amanar ya dawo kuma shine mai amana. Kaico tur ga wanda ya sai da lahirarsa saboda duniyar wani mutum. Kana tare da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya shirya maka komai, duk abin da za ka samu kan ka fito daga cikin mahaifiyarka. Ka riƙe wannan tauhidi da manzo Allah ya gaya mana, bi kataba rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Allah ya gama ya rubuta maka arzikinka. Wallahi ruwan da za ka sha, abincin da za ka ci, duk Allah ya gama shirya maka, ba yanzu zai yi ba. Wannan kumfe kunu tuntun ya gama tun baka fito daga cikin mahaifiyarka ba. Ina masu wayar hannu? Ina masu wayar hannu? Wani ɗan SIM card ne ɗan ƙanƙani, bai kai ɗan guntun ɗan yatsan nan ba wannan, amma ya ɗauki sunaye, har ma da zai cika sai ya koma kan wayar. Idan ka sa sunan mutum, idan ya bugo za ga lambar da sunansa. Idan shi ma ya yi saving ɗin naka, shi ma in ka buga zai ga lambar da sunanka. To Allah fa yana da allonsa, Lauhul Mahfuz, ma kana wa ma yakun, abin da aka yi da wanda za a yi ina nan a rubuce da alƙalamin ƙudura, bai da buƙatar tawada irin taka. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'ina bi mithlihi madada. Da duk kogin duniya zai zama tawada, itatuwan duniya a feƙe su zama alƙalma, a ce za a yi rubutu, wallahi za su ƙare. Kogin zai kafe saboda tsomawa da cirewa, alƙalman za su kakkarye su goge, kalmar Ubangiji ba za ta ƙare. ‘Yan uwa musulmi, mun hau wani mun yi hawa, abin da ya rage sai gangara. Annabi na nuna cewa nan gaba mutum zai ga na kabari ya ce ina ma shi ne a cikin wannan kabarin. Bai faɗa don tsoron Allah ba, ba don tsoron Allah ya faɗa ba, ya faɗa ne saboda musibar duniya. Ya gwammace ina ma abin nan da ake yau ɗin nan, ina ma yau a kabari nake, Allah da iko ban gani ba. Ba tsoron Allah ne yasa ya faɗa ba, a'a, bala'in duniya da musiba da ibtila'i. Fitina ce ga ta nan a tafe, kamar yadda na faɗa farko, fitina tana da fitina kurma, bebiya, makauniya.
Wannan fitinar ba ta ji, ba ta gani, kuma ba ta magana. Kuma wannan fitina ba ruwanta da mutumin kirki, ba ruwanta da mutumin banza. In ta taho, kauce mata, ka samu guri ka raɓe da guguwar da ta ɗebo da yayi da yaji da abin da zai fasa maka ido, kauce, ka nemi taimako gurin Allah. Idan ka ce za ka fito garin leƙawa, sai ta gama da kai. Barin leƙan ga me ake yi, wallahi sai ta gama da kai. To ‘yan uwa musulmi, fitintunu na zamani ga sunan. Ɗan Najeriya ya yi kallo, mun ga fitina ta corona, da mai tsoron Allah da wanda bai tsoron Allah, fitinar corona ta sa shi ya nutsu. An yi na lasa, an yi na ciwon tsuntsaye, an yi na ciwon dabbobi, an yi na ƙanjamau. Da ƙanjamau cewa ake yi sai a zina ko a luwaɗi. Idawo aka ce a yankan farce ma ana ɗauka. Idawo aka ce a kum wani taje kai ma a wajen askin baba ana ɗauka. Idawo aka ce a ina ana ɗauka. Duk fitintunu ne na ƙarshen zamani. Muna yara ƙanana da allura guda ɗaya ake mana allura. In an haɗu, mun haɗu a asibiti. Allura ɗaya ita ake mana. Yanzu in ka je asibiti kowa da allurarsa. Ana gama maka taka sai a jefar. An gama da ita. To, ‘yan uwa, hawa aka yi yanzu a hankali, abin da ya rage gangara. Duk masu hankali sun sani, in ji malamai. Zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallama yi a kabarinsa shekara 1000 da wani abu, manzo Allah ba zai maimaita wannan shekaru a kiyama za ta tsaya. An cire wa mutane kunya, kamar yadda manzo Allah ya ce alama ce ta rigingimu da fitintunu. An cire wa mutane kunya. Yanzu ka ɗauki wayar hannu, ka ɗau wayar hannu ka ga rashin kunya, ka ga batsa, ba wanda ya isa ba za a ci masa mutunci ba a wayar hannu, ko saraki, ko malami, ko ɗan kasuwa, ko ɗan siyasa, kai har ma zaune gari banza, kai matar aure ma bata tsira ba, balle karuwa, balle bazawara, balle yarinya ƙarama. An ɗauke kunya. Duk wanda kake buƙata ka danƙara wa magana, ba abin da za a yi. To ‘yan uwa, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana, lokaci ya kawo kai. A cikin irin abin da yake faɗi, ya hau mumbari manzo sallallahu alaihi wasallama ya huɗu ba daga safe zuwa azahar, ya sake hawa mumbari ya huɗu ba daga azahar zuwa la'asar, kai har isha'i. Yana gaya wa sahabbai abin da za a yi har tashin alƙiyama. Yana ambatan ƙabilu na duniya da masu kirki da marasa kirki, da masu kirki da marasa kirki. Wani ma sai Annabi ya ambace shi da sunansa da komai. To ‘yan uwa, an riga an yi hawa, abin da ya rage mana gangara. Kamar mutum ya je filin jirgin sama. Ka je filin jirgin sama ka miƙa tikitinka, a baka boarding pass. A ce jama'a a yi layi za a shiga jirgi. Kaga abin da ya rage ka shiga jirgi ka zauna saura tashi. An tayi saura sauka. To wallahi yanzu duk mai shekara 50 in ya maimaita ta a yaya yake? Ya mutu a zaune. Duk mai shekara 50 ya mutu a zaune. Akwai matsayin da Allah zai baka, ko addu'a za ka yi, wallahi roƙi alheri. Wata ran muna wajen wani malaminmu, wani ya zo neman wani mukami, ya ce, "A gata malamin zo ne a yi mana addu'a." To irin yan kanzagin nan, malamin ya ɗaga hannu ce, "To wannan abu na nema maka inda alheri." Sai wani ce, "Arga ta malam, a roƙi Allah ya bamu alherin, ya zo daga baya." Ɗan kanzaginsa ne, shi kuma bai hana shi ba.
Roƙi Allah ya baka abu mai alkhairi wanda za ka ce alhamdulillah ka gode. Amma wallahi in ka ce ka matsa wa Allah, ko yaya kai dai a yi maka, ko yaya kai dai sai ka samu, wallahi akwai hatsari. Wallahi wataran sai ka dawo ka yi da na sani, kana cewa ina ma Allah bai bani wannan gurin ba. Akwai wanda Allah zai hana, alƙiyama za ta tsaya. A cikin hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsaye da bawa a gabansa, ba gori zai mar ba, saboda Allah ya ce wa za su alaka ibadi anni fa inni qaribun, idan bayina suka tambaye ka ni ina kusa da su, ina amsa addu'ar wanda ya roƙe ni. Allah zai ce bawana, ka roƙe ni kaza lokaci kaza na baka, ya ce Ubangiji ka ban, na kuma gode. Lokaci kaza ka roƙe ni na baka, ce Ubangiji ka bani. Sai Allah ce to lokaci kaza kuma ka roƙe ni na baka, ce Ubangiji baka ban ba. Lokaci kaza ka roƙe ni na baka, ce Ubangiji baka bani ba, amma na roƙe ka. Allah ce to ga na ajiye maka shi a nan, wanda na baka a duniya na gaggauta ma, wanda ka roƙan ban baka ba har kana fushi, ga inda na ajiye maka. Sai ka ji mutum ya ce Ubangiji ina ma tun da nake roƙonka a duniya ma baka an samu ba sai yau. To wannan abin da ka roƙi Allah in ya baka zai zame maka bala'i, zai zame maka jaraba, kuma Allah yana son ka sai ya hana ka. Kai juyin duniyan nan, ka je wajen wannan malami ya daɗi 129, ya ƙaharu ya kaza, duk ka ja Allah yana kallon ka, yana son ka, amma in ya baka abin lalacewa za ka yi, kuma yana son ka da rahama sai ya hana ka. Sai Allah ya nuna maka kaza. Akwai wani kuma Allah yana son sa, ya yi addu'a, ya yi addu'a, idan Allah bai bashi abin ba zai zama shegen kansa, duk unguwa sai ya fitinanci mutane, kuma gashi Allah na son sa. Idan ya bashi wannan abin kuma za a zauna lafiya, sai ya bashi, sai ya dawo ya zama nagari, sai unguwa da al'umma su zauna lafiya. To ƴan uwa musulmi, Alƙur'ani ya gaya mana wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Idan al'umma biyu suna rigima a tsakaninsu, Allah ce ku yi musu sulhu. Ka kira wannan, ka kira wannan, ka zaunar da shi. To yanzu malanta ba irin malantar jiya da shekaran jiya ba ce. Malantar yanzu malanta ƙungiya, malanta kamfani, malanta business. Malamin da yana zaure, za a ga wata matar aure ta wuce tana kuka, sai wani ce alga ta malam, wance ce matar wani, me ya faru? Ta shiga bita. Sai bita a ce ai yaji ta yi. Sai malamin ya ce yaji me ya mata? Kai wani kira mu wani yana kasuwa, kira shi. Sai ya ce malam ya ce ka zo. Sai ya taso, sai ya zo ya cire takalmansa ya tsuguna, ce kai ba ma san shi ke mu za ka washe gantaka muna nan, matarka ta zo ta wuce na kuka, me kai mata? A riga ba na son ji komai, ba na so, kai haƙuri, kai wane je ka ce da uwarta ta koma gidan mijinta, na kira mijin na masa magana. Tana ina zuwa zai gaya uwar, ta ce dama ni ba ta ma gaya abin da ya faru ba, tashi ki koma, malam ya ce ki koma. A gaya min yanzu a unguwa matar da za ta yi yaji ta fito, malamin ya ce a ce ta koma, a kira mijin a kasuwa cewa ba zai zo ba ma, an ki a zo, waye mai kira na malam ba za a zo ba. Wani malami ne yanzu sanata zai zo ko ref ko ɗan majalisar dattawa ko na jiha ko ciyaman na ƙaramar hukuma, malam yana zaune a zaure, ko kuma wannan malaman Wani ya ce, malam, je ka ce min ciyaman ya zo ko sanata. Wannan sai jiya da shekaran jiya. Baya kallon aljihunka, baya kallon me ka zo da shi. Wanda labari muka ji yanzu ana cewa ka ce kaza da kaza da kaza, algafa ta malam. Ina sunkuyi da kai, yana ƙasa ƙasa kamar ina magana da ubansa. To da Allah ba ma son jin irin wannan. In abin da aka faɗa gaskiya ne, a je a canza. In kuma alheri ne, a je a ci gaba da yi, kana tare da Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Sai a karanta Fatiha. Duk malaman da suka gabata alfaharin su Fatiha. Ba wani ya damdama ya ilu, ya kakaka ya ilu, ya sarƙaƙa ya ilu, ya wacece ya ilu, ya wane ne, ba ruwansu. Alhamdulillahi rabbil alamin, sab'an min al-masani wal qur'anil azim. Insecurity ne, duk da an ce qayyid wa tawakkal, ka ɗaure kuma ka dogara ga Allah. Manzo Allah ya ce Mu'azu, ya Mu'azu, Mu'azu dan Jabal, sahabin manzon Allah, dan gata a gurin Annabi. Ce labbaika ya Rasulullah, ya ce kul, faɗi. Ya yi shiru. Ya Mu'azu, ce labbaika ya Rasulullah, ya ce kul, ya ce faɗi. Ya ce me zan faɗa ya Rasulullah? Ya ce kul, ya ce faɗi, ya ce me zan faɗa? Ya ce kul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Sun ishe ka security. Qul a'udhu bi rabbil falaq, bi rabbin nas, sun ishe ka security. In dai dafa'i kake nema da tsari, faɗi qul huwallahu ahad uku da safe bayan sallar asuba, qul a'udhu bi rabbil falaq uku, qul a'udhu bi rabbin nas uku, sun ishe ka. Ga a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, faɗe ta uku da safe. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, faɗe ta da safe. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan, wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasali, wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli, wa a'udhu bika min galabati ad-dayn wa qahr ar-rijali. Faɗe ta ka fito ga me zai same ka, sai dai in baka yi imani da ita ba. Yan uwa, hadari ya taso da guguwa da iska ta fitintunu a duniya, da fitinar gida, da fitina mai cinye imani. Wallahi mai yawaita istighfari, makama karatun Alƙur'ani. Da in aka yi fari, sarki ne zai fito da gwamna, duk ma'aikatan gwamnati da tajirai, a yi shiga ba mai kyau ba, a nuna wa Allah. Da wannan shiga da ake dama ta kwalisa ce, yanzu sallah ce za a yi ta neman rangwame da afuwa gurin Allah. Wa zai je wajen wani ado za ka yi wa Allah wanda bai da shi? Inna Allah ta'ala tayyibun, mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. Ka nuna baka isa ba, baka isa ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna, ka nuna baka isa ba, a juya riga a yi sallah, kan a dawo hadari ya taso. Kafin a dawo. To yanzu ba abin da zai cece mu sai malamai. Shi kuma malamin ba malamin da ya zama lagwanin fitila ba. Akwai malami lagwanin fitila, yana ba mutane haske lagwani kuma yana ƙona kansa. In ka lura, in ka kunna kendir, ai lagwanin ai ƙona kansa yake, amma mutane suna ganin haske. Wajibi yanzu malamai su ne ruwa mai wanke dauɗa, malamai su ne ruwa mai wanke datti. Sarakunan da gidan malami suke sa malafa su je ɗauka karatu, ko shi kadai a nuna mar, ko alƙali ko sarki ko wani wane, duka haka ake musu. To wajibi yanzu malamai su haɗa kansu waje ɗaya, in ba dan sharri ba. Malanta ta koma sai ɗan ƙungiya, sai ɗan ƙungiya, sai ɗan masallaci na, sai ɗan makaranta ta. Amma da gaba ɗaya malami ne ruwa mai wanke datti. Shi ne wanda duk abin da ya yi datti, to aka sa ruwa zai tsaftace wannan abin kuma zai wanke shi. To ‘yan uwa, ana cikin aikin haji, ga kwanuka 10 na watan Zulhaji sun kawo kai. Allah ya rantsuwa ya ce wal fajr, ya ce wal layalin ashar. Waɗanda suke nan gida da ba za su je aikin haji ba, da waɗanda suke aikin haji, a kwanuka 10 nan mu yi addu'a Allah ya dawo da tattalin arzikin ƙasarmu. Lokaci ƙanƙani aka ce dala ta tashi.
Mai kamo kifi a ruwa ma sai ya ce maka dala ta tashi. Yarinya mai sai da gyaɗa sai da ce dala ta hau. Direban mota sai ce dala. Ɗan adedi da su, wai dalar nan wace ce dala ne? Ina ka bar da la'ilul khairati? Baka addu'a naira ka da nawa ce? Yaya naira ka take da? In ka tafi aikin hajji, in ka je ka dawo, sai ka nemi canzar da kuɗin Saudiyar ma. Na ga ana ɗaga mun hannu. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan jiha tamu Allah ya tsare mana ita, Allah ya kiyaye mana wannan jiha, Allah ya dawo da tattalin arzikin wannan jiha, Allah ka tada masana'antun wannan jiha, shugabannin wannan jiha Allah ka yi masa kyakkyawan jagoranci mai alkhairi mai albarka. Allah ka haɗa su da abokai nagari da za su taimaka musu. Allah ya kiyaye su sharrin miyagun sababbin abokai wanda ba za su taimaka musu ba. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka tsare mana lafiya da imani da addini. Shi jagoran wannan jiha Allah ka riko da hannunsa, Allah ka sa ya gama lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.